Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullum, kamar yadda ku sani, sunana Tijjani Abdullahi Asas. Ina kira ga al'umma, 'yan uwana, abokanan sana'ata, musamman ma 'yan fim. Kuma ina kira ga jagororin masana'antar fim, misali kamar su Mafan Arewa da Guild of Artists da dai ragowar 'yan uwana na fim na Kaduna da na Zaria da na ko ina ma a bakin. Dan Allah dan Annabi, shugabanni, ku zauna ku kirawo ta, a zauna a ji me matsalarta. Abinda take yi a social media, kamar akwai irin yanayi na shiga cikin damuwa da wata matsaloli da suka faru da ita a baya. Because of yadda take yi, ita musulma ce, wani zai iya haifar mata da wata matsala nan gaba. Kuma mace ce ita, za ta iya aure, kuma hannunka baya rubewa wai an ce wai ka yanke kayar. Zauna da ita a ji me matsalarta. Idan ta ji abinda za a iya gyarawa, a gyara, kuma a zauna da iyayenta. Korarta daga cikin masana'antar ba daidai ba ne, jawo ta a gyara shine daidai. Sannan ina kira da 'yan uwana masu neman mata da martani, don Allah da Annabi su daina, su yi haƙuri. Akwai mutumin da wata matsala ce za ta faru da shi, sai ya rasa yadda zai iya control ɗin mind ɗin shi, ya shiga cikin wani yanayi na rayuwa. Ina kira da Allah mu yafe mata wasu abubuwan, kuma mu zauna da ita mu ji matsalarta, a gane, a yi ƙoƙarin yadda za a gyara. Allah ya shirye mu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ba mu ikon bin daidai. Na gode, na ku Tijjani Abdullahi Asas.